أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan masu kallo ba su manta ba, a shirinmu da ya wuce, ko in ce duk shirye wa'innan karatuttuka da muke ta yi, wa'innan ruwayoyi da muke ta kawowa, muna ta kawo ruwayoyi ne akan duniya, gudun duniya da kuma menene ya kamata mutum da ya zo a cikin wannan duniya din yayi. To zuwa ƙarshen jalasan mu kenan. To insha Allahu yanzu a wannan jalasa ɗin da yanzu muka za mu ci gaba da shi, a wannan jalasa ɗin za mu yi magana ne akan menene, akan sada zumunci. Kenan mun bar wancan bahasin namu wanda muke yi akan duniya, tunda dama duk abubuwan da muke ta kawowa, ruwayoyi da muke ta kawowa akan dai duniya ne. To wannan karan za mu yi magana akan menene, akan wannan sada zumunci. Menene shi kanshi wannan sada zumunci ɗin, kuma sannan shin wai wannan sada zumunci ɗin idan mutum ya guje shi ko kuma idan mutum ya aikata shi yana da wata lada ne ko yana da wani abu? To shine dai wannan insha Allahu za mu ci gaba. To a shi wannan littafi wanda muke so mu karanta ma masu kallo, akwai babi wanda ya shafi babin sada zumunci, inda aka ci gaba da cewa babin sada zumunci. To a cikin wannan akwai kamar a ce ruwaya ko kuma akwai mai nakaltowa a cikin wannan shafi, a cikin wannan ruwaya ɗin, ruwaya ta 1965, inda ita wannan ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa daga Aliyu bin Ibrahim ana abihi, daga baban shi kenan, an ibn Abi Umair. To shi kuma wannan daga baban shi ɗin, to shine aka ce shi wannan Ali ibn Umair ɗin an Jamil ibn Darraj, shi kuma ya samo ne daga mai wane ne, daga shi wannan Jamil ɗin ɗan Darraj ɗin. To sai yake cewa menene, ya ce ƙala, sai ya ce sa'altu Aba Abdullahi alaihi salam, sai cewa ya ce na tambayi wane ne, na tambayi Abi Abdullahi alaihi salam, inda yake cewa an ƙaulillahi jalla dhikiruhu, inda Allah ta'ala yake cewa a cikin kenan littafinsa mai tsarki, a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, shine yake cewa ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙo da sunan shi. Ma'ana ku ji tsoron Allah, shi wannan Allah ta'ala ɗin shine wanda mutum idan ya tashi yana buƙatar wani abu to yana roƙo ne ga Allah ta'ala. Kamar yadda muka sani cewa ba wai wajen wani ba ne ba muke neman wani abu, a'a, duk lokacin da muke neman wata biyan buƙata ta mu, to mukan je ne mu kaskantar da kanmu a wajen Allah ta'ala, mu roƙe shi wannan abin domin ya amsa mana wannan addu'a ɗin, ya bamu abin da muke buƙata ɗin. To shine yake cewa menene, yake cewa ku ji tsoron Allah ta'ala wanda kuke roƙo da sunan shi, da sunan Allah ta'ala ɗin. To sai ya ci gaba da cewa wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku ji tsoron zumunta. Ma'ana menene wannan? Ma'ani ku ji tsoron lallai. To a nan guraren tunda an ce ku ji tsoron zumunta, to a nan za mu iya ganewa cewa lallai sada zumunci wajibi ne, wani babban al'amari ne. To kun ga kenan tunda har wannan sada zumunci din ya zo a cikin aya Allah ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma, to kenan a nan za mu iya dubawa mu gani menene cewa lallai sada zumunci wajibi ne, sannan kuma wani babban al'amari ne. Inna Allah azza wa jalla amara bi silatiha wa azzamaha. Yayi umarni da asada ta. Menene za a sada wannan zumunci din? Yayi umarni da a sada zumunci, sannan kuma menene? Sannan Allah ta'ala ya girmama shi kan shi zumunci din. Ala tara annahu ja'alaha minhu, shin ba ku gani ba Allah ta'ala ya sanya ta daga gare shi? Shi wannan sada zumunci din Allah ta'ala ya sanya ta daga gare shi. To da Allah ta'ala ya ce a ji tsoron Allah, da ya ce a ji tsoron shi, to sannan kuma sai ya ce menene? Sai ya ce a sada zumunci. To kun ga kenan Allah ta'ala ya sanya wannan zumunci din tsakanin shi. A nan guraren a menene ake so a gwada mana a nan guraren? A nan guraren ana son a gwada mana cewa mene? Lallai sada zumunci wajibi ne.
Wajibinmu ne menene? Mu sada zumunci. Kada wai mu ce wai a'a, wai ana magana wai sada zumunci, ka mutum ya ce wai he wai wani dan uwan shi ne ko wanda suke ciki ɗaya ko a'a. In dai kana da dan uwa wanda a addinin musulunci ne kuka haɗu, a ina ne kuka haɗu, in dai to ya kamata a ce menene? Ya kamata a ce kuna sada, ku kasance masu sada zumunci a tsakaninku. Ba kamar yanzu ba. Misali, za mu iya gani cewa yanzu yanayin yadda mutane suka ɗauki sada zumunci, sun ɗauke shi da wata fuska ta daban ne. Abin da ya sa muka ce sun mutane mun ɗauke shi a wata fuska ta daban shine mene? Kamar idan yanzu zumunci ya koma sai in kana da shi sannan za a je gurinka. Idan mutum baya da shi, to ba wanda zai zo gurin shi. Yanzu idan mutum yana da kuɗi a cikin dangi, a dangin mutum idan akwai wani mutum ne wanda shi mai kuɗi ne, to wannan mai kuɗin saboda menene? Saboda yana tunƙaho da cewa menene? Cewa shi yana da kuɗi, yana da kuɗi, yana da arziki, to menene zai je wannan ya je yayi wajen wani? Ila yana tunanin to ai yanzu baya buƙatar wani abu a gurin wannan mutum, a gurin waɗanda za ya je gurin su, sai dai a zo gurin shi. To shi baya zuwa wajen kowa, yana nan shi kawai ya riga ya zama menene? Ya riga ya zama Alhaji, ko mutum ko kin riga kin zama hajiya, baki zuwa gurin kowa. Mutum ya riga ya zauna a cikin gidan shi, sai dai a zo a tadda shi. To kun ga kenan mu yanzu wannan zumunci din da muka ɗauka, mun ɗauke shi ta wata fuska daban. Ga abin da Allah ta'ala yake mana magana akan shi, mu kuma ga abin da kawai yanzu muka zo muna bin son ranmu, muna bin ra'ayinmu. In mutum in na zama mutum mai kuɗi ce ni, to yanzu ba gidan wanda zan ƙara zuwa saboda bani nema wajen wani. Wanda zumunci kau ba haka ba ne ba, ba haka Allah ta'ala yake mana magana akan shi wannan zumunci din ba. Talaka yanzu shine yake bin mai kuɗi gida, mai kuɗi baya zuwa wajen talaka. To kun ga wannan kenan ba wannan ba zumunci ba ne ba. Abinda ake magana nan guraren a zumunci shine kana da ɗan uwa ko kina da ƴar uwa, to ya kasance in wani abu ya same ta, ko da ba ma wani abu misali a ce ya same ta ba, a'a, akai akai ki riƙa zuwa ko ka riƙa zuwa kana bibiyan lamarin shi. Hadda aƙalla ko da a ce mutum idan ya je, ba wai an ce wai mutum ya je ya yi ni ba ne ba a gidan wani, ya je ya zauna a gidan wani ya ce ya zauna ya yi ni, a'a, in ka shiga gidan daidai da minti 5 ya isa ka tambayi lafiyarsu a ɗan, ko ba a yi wani labari ba, kawai wannan tambayar lafiyar mutum, ina gajiya, ba gajiya, ya yara, lafiya lau, to insha Allahu ni zan tafi, shikenan. To in mutum ko da a ce wannan kaɗai mutum ya yi, to mutum ya riga ya yi me? Ya riga ya sada zumunci. To amma za mu gani yanzu mutum ma yana da ɗan uwa ko yana da ƴar uwa, ya ma manta da ita kwata-kwata, ya ma manta da lamarinta, ya manta da labarin shi. Saboda mene? Saboda baya da shi. Amma da a ce yana da kuɗi, yana da abin hannu, ba za a taɓa mantawa da shi ba. To amma yanzu idan mutum baya da abin hannu, to mantawa ma ake da shi a cikin dangi. Ko ana labari a cikin dangi, ba a labarin shi saboda baya da shi. Saboda yanzu abin da muka ɗauka zumunci cewa sai in mutum yana da shi za a yi da shi. Idan mutum baya da shi, shi kenan ba za a yi da mutum ba, sai dai shi mutum ya riƙa bibiya. Ko mun kau girman mutum, wani za mu gani bawan Allah dattijo ne, ya manyanta sosai, to amma saboda menene? Saboda talaka ne baya da shi, sai a ga ai ba za a iya zuwa a wajen shi ba, sai dai shi ya taso ya zo. To kun gani? To wannan kun ga kenan wannan ba shi ba ne ba zumunci wanda Allah ta'ala yake mana magana akan shi. Talaka ne kai ko mai kuɗi ne kai ko ma wane ne kai, to ya zame mana menene? Ya zama wajibi mu zo mu riƙa sada wannan zumunci wanda Allah ta'ala yake mana magana akan shi. To kun ga kenan ya kamata a ce menene? Ya kamata a ce mu tashi sai mu gyara, mu duba mu gani. Shin zumuncin nan yanzu da muke yi, wanda Allah ta'ala ne ya ce a yi ko ba shi ba ne ba? Idan muka duba muka gani cewa eh lallai kawa ba wanda Allah ta'ala yake so a yi ba ne ba muke yi, to sai ya kasance mun zo mun gyara. Ta haka ne za mu gani in aka manta da mutum, ‘ya'yayenmu da za mu haifa ko da muke haifa, tunda su sun taso ba su san danginsu ba, tunda mun kanmu ba bibiyar danginmu muke yi ba. Mun haifi ‘ya'yaye, ‘ya'yaye sun taso su ma sun tashi yara ba su san wane ne, ba san dangin iyayensu ba, ba san dangin babansu ba, ba san dangin mamansu ba. Kawai su dai ga su nan sun taso. Saboda menene? Saboda ba a gwada musu ba.
To sai mu ga yara ga sunan sun taso, su ma menene ya kasance su ma ba su damu da wannan zumunci din ba, saboda farko dama tun da suka taso sun duba sun gani iyayensu ba su damu da wannan zumunci din ba. Kawai wanda suka damu da zumuncin shi wanda suka hito ɗaki ɗaya. Ko da a ce wasu ma za mu iya gani, ko da a ce baba ɗaya suka fito, a ce kowane uwa da ta kowane yana da mahaifiyar shi a cikin gidan, ma'ana baba ne kawai suka haɗa da su. Zumuncin su a yanzu wannan dai yanayin yadda muke ciki a wannan duniya ɗin ta yanzu, ba su damu da zumunci ba. Sai a ce ai ba ɗakin mu ɗaya ba, kawai baba ne muka haɗa da shi ko da ita. To tun da ka baba ne muka haɗa da ita ko baba ne muka haɗa da shi, ba bai zama man wajibi ba akan cewa dole wai sai mun yi zumunci da shi, wanda kuma ba haka ba ne ba. Shi yasa za mu ga menene kamar yadda muke idan iyayen mu suka taso su ma sai mu gani ai ba su san wane ba. Dan uwansu ne za su zo su gogi jiki su wuce, amma menene ba su san dan uwansu ba ne ba. Kila ma wani lokacin wata hayaniya za ta iya haɗa su da shi, su zo su yi ta babu daɗi tsakaninsu, su dukansu ba wanda ya san cewa su ƴan uwa ne. To kun ga kenan wannan abun menene baya da kyau, saboda ranar da aka gane cewa to lallai kawa dan uwanka ne wannan, wani ai dan uwanka ne, sai mutum ya zo yana jin kunya. Kunyar da zai ji menene saboda abin da da ya aikata mashi, abin da ya faru tsakaninsu. To lallai kuma haka din ne menene iyayen yanzu, wasu daga cikin iyaye kwata-kwata ba su damu da sada zumunci ba. Shi yasa to ake fuskantar irin wa'annan matsalolin. Amma idan muka duba muka gani iyayenmu na da, dattijai na da, za mu gani kowane ne yana shigowa za a ce kin san wane ko ka san wane, a'a to ai daga ni da shi ga yanda muke, za a zauna a faɗa mashi yanda yake a cikin dangi. To kun gani iyayen da kenan. Amma yanzu menene, yanzu wasu iyayen aslam kwata-kwata ba su damu da sada zumunci ba, ba su nuna maka su ba su yi ba, kuma ba za su nuna ma 'ya'yansu su yi ba. To kun gani, to menene ya kamata? Ya kamata a ce mu tashi mu zo mu gyara wannan zumunci namu wanda muke yi tsakaninmu na 'yan uwanmu. Mu duba mu gani, saboda ba mu da kowa a duniyan nan, mutum baya da kowa he wanda ya wuce dan uwan shi. Dan uwa ba wai an ce wai dole wai he wanda kuka hito ɗaki ɗaya ba ko ciki ɗaya, a'a, duk wanda ya kasance kun haɗa dangantaka tsakaninku, to wannan dan uwanka ne. Dan uwanka ne. Kuma sannan muna, ko ba a ce dan uwanka wai na jini ba, akwai dan uwa na addini wanda addinin musulunci ne ya haɗa ku da shi. To kun ga kenan wannan ma menene ya kamata a ce shi ma mu riƙa sada zumunci tsakaninmu da shi, ko kau ina ne yake. To wannan kenan a cikin wannan aya wadda ta zo a cikin Alƙur'ani. To sai akwai sai wata ruwaya ita kuma wadda ta zo daga Ishaqa ɗan Ammar, ya ce na ji daga Abi Abdullahi alaihi salam, wani mutum ne ya zo yake tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana so ya faɗa mashi cewa yana da iyalai na gida, ko a ce yana da kawai dai yan uwa za a iya cewa a nan guraren. To su wa'annan yan uwa din sai ya kasance sun yanke shi. Mene wannan wace irin yankewa ne suka yi mashi? Ma'ana sun raba shi tsakanin shi da wannan, ko ba dai su sada zumunci tsakanin su. Sannan kuma idan suna zagin shi, suna gaya mashi maganganu marasa daɗi. To sai ya ci gaba da cewa menene? Sai ya ce fa'arfuduhum, shin in ƙyale su? Ya ƙyale su wa'annan mutane ɗin wa'anda suka yanke mashi zumunci ɗin nan, suke mashi wannan wulakanci ɗin nan, suna zagin shi. To shine yake tambaya Annabi cewa shin ya ƙyale wa'annan mutane ɗin da suke mashi wannan abubuwa ɗin, wannan abun? Faƙala, sai ya ce idan yarfudakumullahu jami'an. To idan ka ƙyale su, to Allah ta'ala kai ma zai rabu da ku da gaba ɗaya. Kenan idan ya kyala wa'annan mutane ɗin da suke yi mashi wannan wulakanci ɗin, suke mashi wa'annan, suke zagin shi ɗin nan, duk wa'annan abubuwan da suke mashi, to idan ya kasance ya ƙyale su, to Allah ta'ala shi ma zai ƙyale shi. Zai ƙyale shi. To sai ya ci gaba ta cewa ƙwala, sai ya ce fa kaifa asna'u, to ya zan yi?
Saboda ƙara ne ya kawo ma Annabi, yake ce mashi, ce ƴan uwan shi sun ƙyale shi, iyalan gidan shi sun ƙyale shi, suna cutar da shi, suna azabtar da shi, suna zagin shi, suna abubuwa dai da yawa suke mashi. To shine yake mashi magana, yake cewa to ya ƙyale su. To sai Annabi yake ce mashi menene? Ce idan ka ƙyale su, to Allah ta'ala kai ma zai ƙyale ka, zai bakka gaba ɗayan ku kenan, ku dukan ku zai baku Allah ta'ala. To shine yake tambaya, yake cewa to ya zai yi? Yake tambaya Annabi. Sai Annabi ya ce gaba da ce mashi menene? Ya ce mashi tasilu man qata'aka, ka sada zumunci ga wanda ya yanke maka. Ma'ana duk wanda ya ƙyale ka, to kai ka bi shi ka sada zumunci da shi. To ku faji wannan abu. Sun daina mashi magana, suna zagin shi, suna yi mashi komai. Ya kai ƙara an ce idan kuma in ya yanke ya ƙyale su, to Allah ta'ala shi ma zai ƙyale shi. Sannan kuma shi ne yake tambaya to ya zai yi? Shi ne aka ce su wa'innan wa'inda suke mashi wannan abin, suka yanke mashi zumunci ɗin nan, suke mashi wannan wulaƙanci ɗin, to sai aka ce mashi menene? Ka sada zumunci ga su waɗannan mutanen da suka yanke maka ɗin. To sai mu duba mu gani, mu haka muke yi? Yayin da muke da wani ɗan uwa ya kasance, misali a ce muna zuwa gidan shi, mun je gidan shi sau ɗaya. Na san mafi aksariyan mutane haka ne, haka muke. Sai mu gani idan muka je gidan wani ɗan uwanmu ne, kila yana ganin ko shi yana da kuɗi ko kuma dai wani abu makamanci haka, ko kuma kwata-kwata baya son dai ya hudda da mu. Mun je gidan shi sau ɗaya bai saka mana fuska ba. Dama an ce menene shimfiɗar ɗaki aka ce ta fita tabarma. Ba shimfiɗar fuska ne ake cewa ta fita tabarma. To mun je gidan shi bai saka mana fuska ba, kawai dai an gaisa dai, kawai dai sama sama ɗin nan ya ƙyale mu mun wuce shi kenan. To sai kasance mun koma na biyu, shi ma ya ƙyale. To daga nan ya mu ce ta, to wani abu ma yake ba mu? Ai ba wani abu yake ba mu ba, kawai mu ƙyale shi, tunda menene, tunda baya son zumunci din, mu ma mun yanke mun ƙyale shi, tunda ba wani abu muke nema a gurin shi ba, shikenan sai mu yanke mu daina zuwa gurin shi. To nan wannan ruwaya ɗin take cewa menene, shi wannan wanda yake maka wannan abin, to ka ci gaba da zuwa gurin shi, ka je ka sada zumuncinka. Ma'ana ko mun wulakancin da yake maka kenan, ko menene, tunda wannan mutumin kun gani cewa ya zagin shi ake, ana mai ko suna zagin shi, ba su san shi da sauransu. To amma menene, to ga abin da aka ce mashi cewa to wa'innan waɗanda suke mai wa'innan abubuwa ɗin, to ya je ya sada zumunci da su. To mu ma a nan guraren sai mu koyi da haka, cewa duk mutanen da yake mana wannan abu ɗin, muna ƙoƙarin mu je mu menene, mu sada wannan zumunci ɗin, mu je mu tambayi lahiyar shi da sauransu. Mun je yana mana wulaƙanci, yana zagin mu. Ƙila ma yau idan muka je an rufe gida ba a buɗe mana, muna ƙwanƙwasa gida ƙwanƙwan ƙwanƙwan, wane ne aka muka ce mutum ya ce ni ne wane ko ni ce wance, ana jin murya ka sai a yi shiru, sai a ƙi buɗe maka ƙofa. To kada mutum ya zuciya, kai ta zuwa, mutum ya ta zuwa, ya ta zuwa har ranar da aka buɗe mashi wannan ƙofa ɗin ya shiga. Saboda menene? Saboda shi a wannan ya sauke wazifar da ta hau kan shi, ya riga ya sauke ta. Kada mu yi fushi, kada mu yi zuciya, mu ce ai tun da yanzu mun je so ɗaya an mana wulaƙanci, to ba za mu ƙara komawa ba. To wannan ba koyarwa bace ba ta gidan Annabi, wannan ba koyarwa bace ba ta ahli baiti, iyalan gidan Annabi. Idan mutum ya mana wannan abu, to mu kuma menene, sai mu dinga bin shi. Yau in mun je, gobe mun je, ai ta ce mana, za a ce kai ka cika naci, an ki buɗe maka, an ki mun ji, na ji an ki buɗe min nan, amma sai na ji. Ko kuma kai ma mutum magana ya shiru, kai mashi sallama ma za ka yi ma wani salamu alaikum, ya ƙi ansa maka, kada ka yi fushi. Duk in ka gan shi ce mashi salamu alaikum. Za a ce kai baka da zuciya, duk lokacin da kai mashi sallama baka ansawa. Kaji, kada ya ansa, amma menene, kai dai kana nan wannan zumuncin sai ka sada shi. To kun ji abin da aka ce ma wannan mutumin, cewa duk wa'innan waɗanda suka yanke mashi ɗin nan, suke mashi wannan wulaƙanci ɗin, to ya je ya sada zumunci da su. Sai aka ci gaba da ce mashi wato uti mana haramaka, ka ba ma wanda ya hana ka. Kenan duk wanda ya hana ka wani abu, Ka je nema wajen shi, ka je neman wani abu gurin shi, shi ya hana ka, ko kuma dai abubuwa dai ga su nan, misalai da yawa za mu iya kawowa akan wannan abu. Duk wanda in ka je wajen shi ya hana ka, to kai ka bashi, in kana da shi ka ɗauka ka bashi. Wani taimako ne ka je nema a gurin shi, ko wani ƙarin bayani ne ka je nema a gurin shi, to ka ɗauka ka bashi. To a wannan akwai misalai da yawa waɗanda za mu iya kawowa. Sakamakon yanzu lokaci ya yi, insha Allahu sai a jalasa ta gaba za mu ci gaba. A nan nake cewa.